Baka yi aikin haji na farilla ba, yin umra cikin Ramadana baya ɗauke maka sai kayi wannan. Ladaci ake zance. Kun san da wannan ne wasu sun ka fake sun kai ta sabkan Qur'ani na iska. Shikenan sai mu zo ya zo a bashi kwangila ta sabkan Qur'ani 1000.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa, yau muna 23 ko ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun karanta a aya ta 25 zuwa aya ta 26 kenan a cikin suratu Yunus a shafi na 212, sai lokaci mun halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Aka maka Allah, Allah ya ce lilladina ahsanul husna wa ziyada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Masha Allah. Kamar yadda muka sani muna bayani na abin da ya shafi matsaloli na zakka waɗanda suke na zamani, ko ba haka ba? To, don haka kamar yadda muka sani ana bin matsaloli ɗaya bayan ɗaya. A yau za mu shiga cikin masraf na fi sabilillahi. Tunda aya ta kawo shi, me ake nufi da fi sabilillahi? Tunda ko da Hausa ma ana cewa fi sabilillahi ko? Eh. To don haka wannan tana da ɓangare guda biyu. Na farko za mu zo mu ga bayanin da malamai suka yi da me ake nufi da fi sabilillah, sai mu dakata daga nan. Gobe idan Allah ya kaddara mana cikin masu rayuwa sai mu shiga cikin tatbiqatun mu'asira li masrafi fi sabilillah. Malamai suke cewa ittafaqa al-fuqaha ala anna al-ghuzata mimman yashmaluhum masrafu sabilillah. Duk malamai na musulunci sun yi ittifaki cewa masu zuwa yaki, an gane ko, jihadi, in dai jihadin nan wanda musulunci ya yarda da shi ne, to suna daga cikin waɗanda za a ba fi sabilillah. Kenan masraf da ya zo cikin a suratu Tauba, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Mun gane wannan? To an yi ittifaƙin masu zuwa yaƙi sun shiga cikin wannan. Amma jihadi na musulunci wanda yana da zawabit, ba wai kowace irin magana ce wanda mutum ya ɗauka bai zai da sunan jihadi a saurara mishi.
Wanda hanya ce wadda Turawa suka bi yanzu don saboda su ruguza ƙasashen musulmai, su taimaka ma masu da'awar jihadi ba tare da wata hujja ko wani dalili ba. Kaga sai su huta, abin da ake kiran shi guerre par procuration. Yani su suna son su mu kashe kanmu da kanmu, maimakon su su zo su kawo makamai su kashe mu, sun kiya, sai su turo ƴaƴanmu su ba su makamai don su hallaka mu. Haka suka yi ma Rasha. Kaga yanzu sun huta da Rasha. Maimakon America ta zo ta yaƙi Rasha da Turai, sai suka nemi tsohuwar jihar Rasha suka ba ta kuɗi Ukraine, guerre par procuration. Haka suke son su yi amfani da Taiwan, an gane ko, su ba ta kuɗi saboda ta yi yaƙi da China, ɗan China ya kashe ɗan China, guerre par procuration. Haka suke son su yi amfani da Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. Kaga Koriya ta Kudu cikin ta Arewa an kai yanko ta, sai a ba 'yan Koriya ta Kudu kuɗi da makamai don su kashe 'yan Koriya ta Arewa, guerre par procuration. In baka gane ba, ka san akwai masu taurin kai wanda suka gane su kaɗai da suka gane inda an ka sama gaba. Hato yaƙin Biyafara, 'yan Najeriya su kashe kansu, shikenan Faransa ta huta da Ingila. Yaƙin basasa da ake yi Afirka, shikenan. Yaƙin kashe-kashen da ake ƙasashen Larabawa, suna ba da makamai ana kashe juna, ina ruwansu, suna can bacci, suna baccinsu. Amma sataduru dawa'ir. Turai an yi yaƙi sun ka daina yaƙi, Amurka an yi yaƙin basasa, an yi kashe-kashe, daga baya ne an kama da ta United. Turai sun yi kashin juna, 'yan Protestant da 'yan Catholic. Ka koma cikin tarihin Turai Moyen Âge, ka ga yadda sun kai kace-kace da juna, wayansu sun haɗa kansu wai su rinka sai da makamai ko su turo makamai ana hallaka mu. Za a waye a gane kuma can yaƙi gare ku zai tashi.
Insha Allah.
Eh, ai duniya ce. Sai an ka ce to waqtalafu fi ma ada zalika ala aqwal. Sai dai malamai sun yi saɓani akan bayan masu zuwa yaƙi na jihadi, abin da ake nufi da fi sabilillahi akan magana guda biyar. Alqaulul awwal, magana ta farko, almuradu bi masrafi fi sabilillahi huwa al-ghazw. Wadan sun kace in dai ba masu fita jihadi ba, babu wanda zai shiga cikin fi sabilillah. Mun gane ko? Wadan sun ka magana ta biyu, almuradu bi masrafi sabilillah huwa al-ghazw wal Hajj wal umrah. Suka ce a'a, da masu zuwa yaƙi da masu zuwa hajji da umra suna cikin fi sabilillah. Magana ta uku, almuradu bi masrafi sabilillah huwa jami'ul qurbati wat ta'at. Wasu sun ce duk ayyuka na da'a da neman kusanci ga Allah suna cikin mi? Suna cikin fi sabilillah. Magana ta huɗu, almuradu bidhalika almasalihul amma, maslaha ta jama'a ta gaba ɗaya. Wadansu suka ce shine fi sabilillah. Ma'ana an ce maslaha ta jama'a, gidan likita maslaha ce ta jama'a ko ba ta jama'a ba? To ta jama'a ce, misali ya shafi kowa da kowa. Almuradu, magana ta biyar, alqaulul khamis, almuradu bidhalika aljihadu bi ma'nahu al'am. Kenan sun kace jihadi ba wancan jihadi ina ɗaukan makami ba, jihadul yadi, jihadi na hannu kenan na yaƙi, wal mali da dukiya, wal lisani da kuma da harshe. An gane ku? To waɗanda sun kace abin da ake nufi da abin nan fi sabilillahi ana nufin yaƙi kawai, sun kafa hujja da hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? Wanda yake cewa la tahillu sadaqatu li ghaniyin illa li khamsa, li ghazin fi sabilillah. Kaga nan sai ce li ghazin fi sabilillah, kamar mutumin da zai je yaƙi don ɗaukar da wato kalimar Allah. Ina fata ana fahimta ta. An gane ko? To sun kawo wannan hadisi, wannan hadisi kuma malamai dai sun kai da kawo wajen inganta shi, amma dai abin da da yawa suka tafi cewa kan shi shine hadisin ya inganta. Waɗanda sun kace abin da ake nufi da hajji shi ma yana cikin fi sabilillahi, sun kafa hujja ne da hadisi na Ummu Ma'qil. An gane ko? Hadisi na Ummu Ma'qil al-Asadiyya, mata Abu Ma'qil, take cewa kharaja Abu Ma'qilin hajjan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Ma'qil ya fita hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadima, lokacin da ya zo, qalat Ummu Ma'qilin, sai Ummu Ma'qil tace qad alimta anna alayya hijja, kasancewa hajji ya tabbata a kaina. Fantalaqa yamshiyani hatta dakhala alaihi, sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo gare shi. Faqalat, sai tace ya Rasulullah, ya kai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare ka, inna alayya hijja ko hajja, akwai hajji a kaina.
Wajibi na wajibi kenan. Wa inna li Abi Ma'qil bakran, shi kuma Abu Ma'qil yana da bakran, shine dan raƙumi ko. Qala Abu Ma'qil, sai Abu Ma'qil ya ce sadaqti, kin yi gaskiya, ja'altuhu fi sabilillah, amma wannan dan raƙumin nasan ya shi fi sabilillah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce a'tiha, ka bata wannan raƙumin, falta hujja alaihi, tayi hajji akan shi, fa innahu fi sabilillah, wannan yana daga cikin fi sabilillah. An gane ku, da wannan suka kafa hujja. To amma fa a'taha al-bakra, kaga riwayan ma ta ci gaba da abin da wato ba shi suka kawo shi ba, amma nan ƙarin riwayan ne ni kawo shi. Fa a'taha al-bakra fa qalat ya rasulullah inni imra'atun qad kabirtu, sai ta ce ni na girma, wasa qimtu, kuma na yi rashin lafiya, ma'ana rashin lafiya ya kama ni ƙwarai da gaske. Fa hal min amalin yujzi'u anni min hijjati, shin akwai wani aiki da zan yi wanda zai wadatar ni daga hajji na? Qala umratun fi Ramadan tujzi'u hijja, kenan an kai umra a cikin Ramadan ta ishi mutum daga hajji. To wannan athar, wannan hadisin malamai suka ce bai inganta ba. In an diba wato akwai hanyoyi daban-daban daban da malamai suka kawo shi. Yana cikin Sunan Abi Dawuda, Imamu Ahmad ya kawo shi, Imamu Zaila'i yayi bayani akan wannan. Zaila'i, Zaila wani yanki ne cikin ƙasar Somaliya, ana ganewa cikin Nasbur Raya, an gane ko. Almuhimmu dai an yi saɓani kan ingancin shi, amma malamai sun tafi cewa bai inganta ba. Shi yasa ma wato abin nan Imam Mubarakfuri da ya zo cikin Aunul Ma'bud yake cewa wa fihi nazar fa inna rajulan majhulan wa Ibrahim bin Muhajir mutakallamun fihi. To dan haka sai suka ce alhadithu hadithu Ummu Maqil yana da turuq, li hadithi Ummu Maqil turuqun wa asanid la takhlu min al-ittirabi fi al-matn wal isnad. Hadisin dai an tafi cewa bai inganta ba. Dan haka kafa hujja da wanga hadisi kan cewa fi sabilillahi ya abin nan hajji da umra shi na ciki, wannan bai inganta ba. Amma kasancewar umra tana daidai da aikin haji, an gane ku, ladata tana daidai da shi, ba ana nufin ba ta ɗauke maka, a'a, tujzi'u tana daidai da shi, in an ce tana daidai da shi ba an ce an ɗauke maka ba, to wannan shi ya inganta. Muna ganewa. Dalili kuma akwai hadisi na Abdullahi ibn Abbas wanda yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, yake cewa lamma raja annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama min hijjatihi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga hajjin sa, dama hajji guda yayi, qala li Ummi Sinan al-Ansariyya, sai ce ma Ummu Sinan al-Ansariyya, ma mana'aki min al-hajji, bi ya hana kiki haji? Qalat, sace Abu Fulan, baban wani, tana nufin mijinta kenan, zaujaha, kana lahu nadihani, yana da nadihani. Annadihu shine mai yayyafawa, amma na ana nufin annadihu huwa al-ba'iru alladhi yuhmalu alayhi al-ma' lis-suqya, shine raƙumin da ake ɗaukar ruwa da shi don saboda a shayar, sai an ka ce nadihani. Sai ta ce to hajja ala ahadihima, yayi hajji akan ɗai, wal akharu yasqi ardan lana, guda kuma yana shayar muna da ƙasa, ma'ana muna jan ruwa muna shayar da ƙasar mu. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala fa inna umratan fi Ramadan taqdi hijja. An gane ko, ya ce umra a cikin Ramadan tana daidai da aikin haji, aw hijjatun, ko hajjatun, aw hajjatun ma'i, ko haji ma tare da ni. Ka ku ga yin haji tare da manzo ba wai maimaici na ba, haji daban, yin haji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Muna ganewa? To kenan kaga falalan wannan. To kaga wanga hadisi ne ya inganta na cikin Sahih Bukhari da cikin Sahih Muslim. Kawai wani ya zo ya ce a'a to can an ce da'ifi na, a'a, ita wagga riwaya da ta nuna ta Abu Dawuda ita ce riwayar da'ifiya, amma wagga riwaya ita sahihiya ce. Muna ganewa? Banda ma wannan riwaya ta Abdullahi ibn Abbas, akwai riwaya ta Harim bin Khambash, an gane ko, wadda Imam Ibn Majah ya fitar da ita da Imam Ahmad, sannan kuma Imam Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ingantar da ita. Kuma cewa yana daidai da aikin haji ba shi ke nuna an ɗauke ma aikin haji ba. In baka yi aikin haji na farilla ba, yin umra cikin Ramadana baya ɗauke maka, sai ka yi wannan. Ladaci ake zance. Kun san da wannan ne wasu sun ka fake sun kai ta sabkan Qur'ani na iska. Shikenan sai mu zo ya zo a bashi kwangila ta sabkan Qur'ani 1000, shikenan, ko 10,000 ko 100,000. Ana gane ni? Sai su amshi kuɗin su kawai, sai a zo a ce to kaka ina aramomi, ku ja mu da qul huwallahu uku. An ka ce qul huwallahu menene? Suratul ta'lil ta'dilu thuluthul Qur'an. Kun ka ce don ɗaya tana matsayin izi 20, kenan kai qul huwallahu uku ka yi nawa? 60. Wanda ya karanta qul huwallahu 300 ya sabka 100, wanda ya 3000 ya sabka 1000. Sai a kwashi kuɗin yan boko da yan siyasa su ma tun da suna ganin suna da wani. Haka duk wanda ya wannan yana kasuwanci da Alqur'ani, wallahi ya halaka. Mu ji tsoron Allah.
Ba wai 'yan siyasa ɗaya ne suke zalunci ba, ba wai masu kuɗi ne ɗaya suke zalunci ba, ko ba karan ba ne da ma'aikatan gwamnati, har cikin almajirai da masu aikin addini akwai masu zalunci. Eh, kuma sai an zo gaban Allah ne za a aikata ƙari. Don haka kamar tunanin abin nan. Don haka dai wannan waɗanda kuma sun ka ce abin da ake nufi da fi sabilillahi, magana ta uku, sun ka ce huwa jami'u ta'ati wal qurbat, sun ka ce anna al-lafza am fala yajuzu qasruhu ala ba'd afradihi illa bi dalilin wala dalil ala dhalik. Suka ce ba wani abun da yake keɓance fi sabilillahi, ya shafi komai. Suka ce gina gidan likita, tona rijiya, duk ya shiga ciki. Waɗanda sun ka tafi cewa kalimatu fi sabilillah tana nufin wato albirrul am, aikin alkhairi wanda ya shafi jama'a. Ina fata ana fahimta ta. Su ma suna kafa wato hujja suna da cewa fi sabilillah abu ne wanda yake ya shafi alkhairin jama'a gaba ɗaya. Sun ka ce annahu la yu'rafu li kalimatu sabilillahi fil qur'ani ma'anan ghayra birril am. Sun ka ce kawai da cikin qur'ani ta zo fi sabilillahi tana nufin aikin da'a na jama'a. Wanda sun ka tafi magana ta biyar suka ce abin da ake nufi da wato fi sabilillahi, abin da ake nufi da fi sabilillahi, sun ka ce al-jihadul am, shine jihadi na gaba ɗai, al-jihadu bil yadi wal mali wal lisan, kenan shine abin da ake nufi. Sun ka ce dalilin su, ina fata ana fahimta ta, suka ce anna إرادة المعنى الخاص وهو الجهاد وما كان معناه هو الظاهر أسلوب الحصر في آية الصدقة، فالتعميم يشمل جهات كثيرة وهذا ينافي أسلوب حصر المصارف في الثمانية. إن أنك داو أنك تشدو أيكن داعة يا shiga ciki, sun ka ce a'a. Waɗanda sun ka ce ba a keɓance ba, ai an ce innamas sadaqatu lil fuqara'i. To ai waɗanda abubuwan tun da nan an samu keɓancewa guda takwas an ka ce, to dan haka cewa ya shafi duk ayyukan kenan zai warware farkon ayar. Ba sani ko mun fahimta ba. In kun ci ya shafi dukkan aikin da'a, a'a, ana da nufin akwai abin da an ka keɓance. Sun ka ce annal jihad fil islam la yanhasiru fil ghazwi wal harb, fil ghazwi al harbi wal qital bisayf. In an ka ce jihadi ba yana nufin biyu ba, ba yana nufin kawai a doki aje a doki makamai ba, a'a. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. To kaga kuma hadisi ne ingantacce, ina fata ana fahimta ta. To kaga anna ad-da'wata ila Allah law lam takun dakhila fi ma'na al-jihad bin nass la wajaba ilhaquha bil qiyas. Suka ce da'awa ita za a karawa, tunda an ce bil lisani, ai halshe da da'awa, suka ce ana sata kuma ko da wai ma da nassi bata tabbata ba na hadisi, to ai min babil qiyas. Tunda suke cewa ma'anar jihad bin nass, sun ce la wajaba ilhaquha bil qiyas, fa kilahuma yuradu bihi nusratu dinillah. Takobi da an ka je an kai yaƙi da shi, me ake nema? A taimaka ma addinin Allah. To da harshe fa shi ma a taimaka ma addinin Allah. Bal ma ana iya ayi yaƙi mutane ba su shiga musulunci ba, sai a yi da'awa dubbai su shiga. Sun ka ce to da haka sai a ɗauke shi. To amma wannan magana ta ƙarshe shine abin da an ka ɗauka, ya tarajjahu alqawlu alkhamis. Dan haka dai abin da ake nufi da fi sabilillahi sun ka ce shine wato abin nan, magana ta biyar, takhsisu ma'ana sabilillahi bil jihad. An gane ko? Ana nufin a yi jihadi da baki da halshe, har da awa za ta shiga ciki, amma ba za a kirkiro waɗansu abubuwa ba a ƙara. An gane ko? Saboda waɗanda ke son a ce a gina masallatai shi ma yana cikin fi sabilillahi. Kina kaga masu kuɗi sai su daina gina masallatai da kuɗaɗen su, sai su ce a gina da kuɗin zakka. Kaga ba za a bar musu ƙofa buɗe ba. To akwai sauran bayanai da suke da alaka da wannan fi sabilillah, ba za mu iya samun damar kawo su ba, mu yi haƙuri, gobe idan Allah ya kaddara mu cikin masu rayuwa sai a ɗan ƙarasa bayanan. Wallahu ta'ala a'lam. Malam, sake maimaita mu na aya, lokaci ya ɗan ƙara tsawo. Lilladhina ahsanu.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Wala yarhaq.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am, akwai bayanai da muka ce alƙawalin za mu kawo a jiya, mun manta ba mu kawo su ba, don haka a yau da su ya kamata mu fara sannan mu ci gaba da karatu. Abu na farko wanda ya kamata mu fara kawowa shine cewa mun kawo hadisi a shekaran jiya in ban manta ba na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mal faqru akhsha alaikum. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi ne na wato Amr, an gane ko, Amr bin Auf al-Muzani. Hadisi kuma na manzo sallallahu alaihi wasallam da inda ya ce inna dunya hulwatun khadira, hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, yana cikin Sahih Muslim. Ina fata ana fahimta ta.
To da haka ya kamata mu kawo shi. Kuma hadisi na ad-dunya mal'una hadisi ne wanda ashabu sunan sun ka kawo shi, ba wai ana so a faɗi magana ba ne kawai babu wani dalili. Mun gane wannan, wannan ya kamata mu fahimce shi. Sai kuma abu na gaba wanda ya kamata mu kawo, wanda jiya mun kamanta ba mu kawo shi ba, saboda daidai inda mas'ala take sai muka manta. Mas'ala an kawo ta wuri daban-daban, inda mun ka ce inda Allah ya ce hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. To a nan sai mun kamanta inda mas'alar daidai inda ya kawo mas'alar bayananta suke wajen wazayyanat, muka ce za mu zo da waɗansu kalimomi waɗanda kana iske wazaninsu ya rubutunsu ya canza, amma wazaninsu in an koma asali ba yadda wazaninsu yake a asali ake rubutawa. To shine sai sun kace dibo, wato akwai daga cikin af'al waɗanda ya kamata suke ɗaukar wazunna daban-daban, ma'ana wazanin suna can, rubutun suna canza amma wazani bai canzawa. Daga ciki izayyana da ittayyara, riƙe da kyau, asalin su tafa'ala ne, tafa'ala kenan tazayyana ne, shi ko ittayyara tatayyara, amma ta'un sai an kamar da ta'un sai an ka ce ittayyara, sai an ka kawo alhamza. Kenan an baka ittayyara waznuhu tafa'ala, in an baka izayyana waznuhu tazayyana, ta'un din an kamar da tazayun. Sun ka ce wa waznu iddaraka da ithaqala min qawlihi bal iddaraka fi ilmuhum fil akhirah wa qawluhu kenan من قوله كنن وقوله إذ ثاقلتم إلى الأرض يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض. سنك فوزنهما تفاعل على حسب أصلهما، kenan tadaraka ne, sai an ka ɗauki ta'un an ka maida ta dalun, sai an ka ce iddaraka. Ana gane ni? Qulibatu ta'u dalan. Haka shi ma wancan da an ka ce ithaqaltum tathaqala ne, sai an ka maida ta'un ta koma sa'un, sai an ka kawo alhamza, sai an ka ce ithaqala. Muna gane wannan? To da haka yana da kyau ɗalibin ilimi ya gane wannan. Kamar misali cikin Alqur'ani qira'a, afaman yahdi ila alhaqqi ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda, ko la yahdi, an gane ko? To la yahdi ɗin nan asalin shi la yahtadi ne, sai an ka maida ta'un ta koma dalun, sai an ka ce amman la yahdi illa an yuhda. Nan in kana kallon wannan, kana kallon musabakoki, an ka zo wajen wannan aya, alƙalan musabaka in busa alƙur'ani ba, sai ɗalibi ya karanta daidai su ce yayi kuskure, sai ɗalibi ya karanta amma la yahdi sai su mai da shi ba su ce la yahdi. Kaga wanda ke alƙalancin ma bai iya ba. Wa ghairu taqiyyin ya'muru an-nasa bit-tuqa ghani maridun yudawi an-nasa, tabibun yudawi an-nasa wa huwa maridu. Amma kuma akwai kalima shine wa laqad yassarna al-qur'ana lidh-dhikri fa hal min muddakir. Asalin muddakir muztakir ne, domin zakara ya tuna, to sai an ka ƙara alif da ta'un, sai an ka ce it zakara, it zakara, amma sai an ka maida shi dalun ya koma iddakara, zalun ta koma dalun, ita ma waccan ta'un ta koma dalun, sai an ka ce iddakara. Wa qala alladhina ja minhuma waddakara ba'da umma. Haka amman yujibul mutarra, mutarra asalin shi daga durruna, to sai an ka ce muttar, kenan mudtar ne, dadun sai an ka kara mata ta'un, sai an ka ce darra idtarra, kaga bai daɗin faɗa, sai an ka ce idtarra, kenan asalin shi ifta'ala ne, ga ka zo ka sa ifta'ala ka kawo ta'un wajen abin nan. Abin nan shina daga cikin abubuwa guda mura'at, yani guda abubuwa guda shidda waɗanda la tura'a fil mizan. Akwai abubuwa guda uku tura'a fil mizan, fi الميزان الصرفي، تغييرات التي تراعى في الميزان الصرفي ثلاثة. Akwai guda shidda waɗanda la tura'a fil mizan, waɗanga da mun ka kawo la tura'a fil mizan, kamar inda Allah subhanahu wataala ce abin nan wahum yakhisimun. Kaga wahum yakhisimun asalin shi wahum yahtasimuna ne, sai an ka ɗauki ta'un an ka mai da tasadu, in ka zo karanta sai ka ce wahum yakhisimun. Sai malamai sun ka ce wannan shine na ƙarshe, yafta'iluna wal aslu yahtasimuna, qulibat at-ta'u sadan limujawaratiha harfu ta, wa yajuzu fima kanat fa'uhu dha'an thalathatu awjuhin. Ina fata an fahimce ni. Duk abin da asalin fa'un din shi ta zamanto za'un ne, to a larabci cikin sarfu in ta'un ta zo huska uku gare shi. Rike da kyau, ga inda nake son ba ka tsaya ka gane da kyau. Domin misali zalama, Ai fa'ala ne ko? Kaga fa'un din shi mice ce? Za'un ne, ko ba karan ba ne? To in an ka ƙara alifun da ta'un, misali tunda kamar yanzu qatala, sai mu ƙara alif da ta'un, sai mu ce mi? Iqtatala, ko ba karan ba ne? To zalama, yanzu in muka ƙara alifun da ta'un, to in dai za'un ne fuska uku yake da ita. Sun ka ce an tudghama dha'u fi ta'i, sai a maida dha'un ta koma cikin ta'un, sai a ce misali zalama, maimakon a ce sai a ce ittalama. Kaga ta'un din an maida ta mi? An maida ta ta'un, tunda tana kusa ga mi? Za'un. Sannan ita ma za'un din an maida ta mi? An maida ta ta'un, sai zan ittalama, asalin shi ifta'ala ne, ya zalunci, yayi zalunci. Kaga in ka zo ka iske ittalama, baka san inda zaka nemi shi cikin kamusu ba. An gane ko? Mithlu ittafara, kaga ittafara asalin shi daga zafara ne, ya samu abu, ko ba haka nan ba ne? Kaga ittafara ya samu, amma sai ka rasa inda zaka diba shi, sai ka ce bari mu diba wajen tafara, sai ka yi shirme, domin tafara shine ya tuma kenan. To abu na biyu, an tubdala ta'u dha'an, a'a, a maida ta'un ta koma dha'un. An gane ko? Tunda mun ce it zalama ne ko, maimakon a ce iz talama, yanzu can an ce it talama. Na biyu, a'a, yanzu ta'un din ita za mai zuwa za'un, sai a ce iz zalama. An gane ko? Iz zalamahu, kan gane ko? Iz zalama ba ana ifta'ala, yayi zalunci. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma sun kace an tabqa ta'u mubdalatan min ta, a'a, ta'un din ta yi zamanta. Wasu Laraba sai su ce iz talamani, iz talamani, ai ya zalunce ni kenan. Ko ta yi zamanta matsayin ta'un, ko su koma ta'un biyu, ko su koma za'un biyu. In baka san wannan ba, ka shiga cikin matsala. Shi yasa ina kira zuwa ga ɗaliban ilimi, akwai littattafai da Sheikh Abdullatif Ahmad Shuwairif ya rubuta, at-tadribatul lughawiyya na 1 da na 2 da na 3 da na 4, dukkan su akwai inda ya keɓe kan dirasatul ma'ajim, da na 1 da na 2 da na 3. Ina ganin na 4 bai magana kansu ba. To in ba haka ka sani ba, kalmomi ba ka san yadda ake neman su ba, ballantana ka san ma'anar su, balantana ka san ilmu sarf, ga yadda ake neman kalma in an shafe mata harafi kaza cikin babi kaza za a neman ta, kalma kaza ga wurin da za a neme ta. Duk baka san wannan ba, baka ba san yadda ake bincike cikin kamusu na larabci ba, amma kai malami ne ko kai wani babban masani ne a cikin ilimin larabci. Allah kai muna tsari. Mu dai muna kira zuwa ga ɗalibai, wallahi su yi hattara. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillazina, wannan bayani da ni kawo kadiba cikin at-tarif fi ilmi at-tasrif, safha ta 128 zuwa safha ta 130, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ibnu Ashur rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, da ya zo ƙarƙashin wannan aya sai ya ce ita wannan jumla ta lillazina ahsanul husna wa ziyada, ya ce aljumlatu ma'tufatun ala, yake cewa lilladhina ahsanul husna wa ziyada atfun ala jumlati lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Ma'ana da Allah ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada, ya ce aljumlatu shi wannan na'am, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, je Ibnu Ashur da yake bayani sai ce ana iya ɗauka shi matsayin badalul ishtimal, badalul ishtimal ne na wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Domin wannan aya da Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira zuwa ga wato gida na mi, gida na tsira, wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kaga in yana shiryar da wanda ya so, kenan ya nuna akwai batacce, akwai kuma wanda ya shirya. To sai bayani lil ladina ahsanul husna wa ziyada, su ne waɗanda suka shirya. Shi kuma cikin mafhumi sai ya kawo mafhumul mukhalafa, wal ladina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha. Ko ce in ka ga dama sai ka ɗauke shi a matsayin badali mufassil, badali mufassil ma'ana duka ɗaya ne amma yana rarrabe bayanin da ya gabata. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya so ila siratin mustaqim. Kaga magana ce a dunkule, sai an ka fayyace ta tunda an shiryar da waɗansu, waɗansu ba su shirya ba. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin wa ma aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin. To da ya ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, ya zo bayani ne a dunkule.
An shiryar da waɗansu, ba a shiryar da waɗansu ba. Sai aka zo aka yi bayanin waɗanda aka shiryar da su da irin ɗabi'o'insu da ayyukansu da makomarsu, aka yi bayanin kuma waɗanda ba a shiryar da su ba da sifofinsu da makomarsu. Mun gane da kyau. Shi yasa karatu bai yiwuwa a ce a ɗauki abu haka sagagagaga ba tare da wani bayani ba. To a nan abin da nake son ɗalibin ilimi ya fahimta, da an ka ce wallahu yad'u ila daris salam, mun kawo cikin asbabun nuzul cewa akwai mala'iku biyu da suke magana, waɗanda an kawo cikin hadisi Abu Darda. To magana su ita ce sababun nuzul. Suna faɗar wannan magana sai Allah ya sabkar da bayani a cikin Alqur'ani akan wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim wa anzala fi qawlihima. Saboda magana su ne Allah ya saukar da Alqur'ani. Shine abin tambaya a nan. An sabkar da bayani na abin da yad'u ila daris salam bai, wato wannan ba shine sababin nuzulu ba kai tsaye. Allah ya yi ya saukar da bayanin, zai saukar da shi, su ya ba su izinin su aikata, amma wannan bai zamantowa sababin nuzulul mubashir. Ma'ana sai dai zamanto wannan yana shiga ƙarƙashin ma'anar wannan aya. Ina fata an fahimce ni, tunda su suna faɗar magana ba dan faɗar su ba Allah ya saukar, a'a, dama kafin su faɗa Allah zai saukar da wannan bayani. Amma kuma Allah shi yana da dalilin da zai sa mu mu ji, tunda mu ba ma ji, an ce sakalai ne dai abba su ji, to Allah yana da hanyar da zai sa wa sakalai ne su ji. Ban sani ko muna fahimta ba. Ai to don haka shi yasa kullun ina kira zuwa ga ɗaliban ilmi, tafsirin Qur'ani ƙa'idodinsa, wato idan ka duba akwai lokacin da zaka ciro athar, akwai lokacin da zaka amfani da ƙa'idodi ka fitar da ma'anoni. To lokacin da ake fitar da ƙa'idodi nan ne ake barin maza, saboda in baka karanta ka'idodin ba sai a fitar da bayanan da kai ba za ka iya fitar da su ba. Misali yanzu kun ga wannan aya ta wallahu yad'u ila daris salam, kafin in koma in shiga cikin waccan aya gadan gadan, a nan sai ka koma zuwa ga ka'idodi na nahwu da sarfu da balaga da usulul tafsir da usulul fiqh, sai kai tatbiqin su akan wannan aya. Wallahu yad'u ila daris salam, wannan wallahu yad'u jumla ce mi? Jumla ce ismiya, dan ta fara da suna. To me yasa aka fara da suna Allah? Saboda wato magana ce wadda take ba ta wasa ba, ka kusan dole a fara da suna Allah. Kaga nan balaga ta shigo kenan. Al'udul, me yasa bai ce al'azizu yad'u ila daris salam ba, ko al-wahhab yad'u ila daris salam, sai ce mi? Wallahu yad'u ila daris salam. Sannan yad'u fi'ili ne mudari'i yufidu at-tajaddud wa takrar, yana nufin abin yana abkuwa yau da gobe, dan a nuna maka kiran da Allah yake yi ba kira ba ne wanda ya tsaya, a'a, Allah yana kira ne yau da gobe, jibi da gata. Ila daris salam, har zuwa gida na tsira. Assalamu kuka ce sunan Allah ne, Allah yana kiran ku zuwa ga gidan shi, tunda shi yana Allah assalamu. Me yasa to ya ce ya ɗauki sunan Allah assalamu, bai ɗauki wani suna ba wanda ba wannan ba? Saboda kasancewa a wajen Allah in ka zo zaka samu aminci. Wallahu yad'u, an shafe maf'ulun bihi na hau kenan, yad'u an-nasa ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Aslin yahdi yahdiyu ne, a sarfu kenan yahdiyu yaf'alu zaka rubuta, yaf'ilu zaka rubuta. Sannan a nahau sai ka ce marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-damma al-muqaddara 'ala al-ya mana'a min zuhuriha athiqal. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah na shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. To kaga a nan sai kai aiki da usulul fiqh, daga wato usulul fiqh, Allah yana kira zuwa ga gidan tsira. Suwaye kishiyoyin Allah? Kaga da shaitan da shayatinul insi da shayatinul jinni, ko ba ba ne, da munafiquna da kafiruna. To su la yad'una ila daris salam, yad'una ila an-nar. Shi yasa Allah ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila jannati wal maghfirati bi idni. Kaga da mafhumul mukhalafa zaka aiki, tunda shi Allah yana kira zuwa ga wato gidan tsira, su ko waɗancan suna kira zuwa ga gidan halaka. In babu usulul fiqh za mu gane wannan. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Alaramma, qa'idatul ijmal wat tafsil, riƙe ta da kyau. Al ijmal wat tafsil, kadiba cikin littafin usulul tafsir tana nan zure na da da na yanzu. A nan kaga in ka zo sai kai shiru. Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Zai mun kawo cewa me yasa aka ce hanya ce ta Allah? Saboda Allah ne ya shar'anta ta. In ka diba ma cikin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim ya kawo wannan bayani. An ce hanya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi yake shiryarwa, yake bayanin ta ko ya zo da ita. An ce ta masu imani saboda Allah ya ce su bi ta. Muna ganewa? To amma nan Allah yana shiryar da wanda ya so, ya zo mujmal man ya sha'u. Shin cikin waɗanda Allah ya so ko akwai ayoyin Qur'ani da suke bayyana wannan?
Haka sai ka kawo. Daga cikin su akwai Annabi Ibrahima. Allah ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Daga ciki akwai annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambato sunayensu a cikin suratu wato Al-An'am. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Kuma Allah ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wad'u ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim. Yace innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, farkon Yasin. To haka ne zaka yi. In ba haka ba, bayanan da ka ce wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah shi na shirar da su wanda zo zuwa ga hanya wadda ce, sai ka ce Allah mu wuce gaba. Tunda babu ka'ida da zaka amfani da ita ka kulla alaka tsakanin wani nassi da wani nassi. Muna ganewa, shi yasa amfani da ka'ida yana taimaka ma ɗalibin ilimi. Bari cewa shirme ne, ba shirme ba ne. In ƙoƙari ka gane ka'idar sai ka yi amfani da ita iya tsawon rayuwarka. Mun gane? Tau, magana ta riga ta ƙari. Amin. Don haka akwai karatu mai yawa ma ƙarƙashin wannan, bamu da lokacin da zamu kawo shi ne. Don da muka kawo kishiyar Allah, su suna kira zuwa ga wuta, Allah yana kira zuwa ga aljanna. Allah yana kira zuwa ga tauhidi, suna kira zuwa ga ayi shirka. Allah yana cewa kada a saba mishi, kaga suna cewa ayi zina, Allah ya ce kada ayi zina. Allah ya ce kada a sha giya, sun ce a sha giya. Ma'ana su contre Allah suke, ma'ana duk abin da Allah ya ce su suna against, shine English against, contre. An gane ko? In an ce against da English, contre quelque chose. Bal ma wani lokaci suna nufin duk kalubalen da ya gitto to za su tunkare shi, shine against all odds abin da suke faɗa. Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To bayan mun ce badalina, sai Allah ce lil ladina ahsanul husna. An gane ko? Waɗanda sun ka kyautata. Muna bayani nan a cikin mai Jalali ne ce bil imani, da imani. Alhusna shine aljanna, ita ce aljanna, ko ba karan ba ne? Jiya sai mun ka kawo maganar Imamu Suyuti, amma kafin mu sake komawa zuwa ga maganar Imamu Suyuti, saboda muhimmancin da take da shi a nan, shine cewa a cikin littafin Mawsu'atu Tafsir al-Masbur min at-Tafsir bil Ma'thur ta Ustadh Dr. Hikmat Bashir, da yazo sai ya ce da Allah subhanahu wataala ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Al-husna nan wa ziyada, sai kawo hadisi na Suhaib wanda jiya mun kawo shi, ina fata an fahimce ni, wanda yana cikin Sahih Muslim da sauran littafan hadisi, wanda abinda ake nufi alam tudkhil wato fa yakshifu alhijab fama utu shay'an ahabba ilaihim min an-nazar ila rabbihim. Kaga wannan ya nuna cewa ba a ba su wani abu wanda ya fi kallon Allah ba, sai ya zamanto dubi zuwa ga Allah shine ziyada, ƙari. Domin duk abin da za a ƙara ma ai sunan shi ƙari, amma nan sai afar sun ka zo abin da ake nufi da az-ziyada shine an-nazaru ila Allah ta'ala. Sannan yake cewa an fitar da Ali ibn Abbas, Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da sanad hasan zuwa ga Ibn Abbas, cewa daga Ibn Abbas lilladhina ahsanul husna, yace yaqulu lilladhina shahidu alla ilaha illa Allah. Kaga nan wato Ibn Abbas ya fassara lilladhina ahsanu da shahidu alla ilaha illa Allah, waɗanda sun ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sun ka tabbatar da tauhidi, alhusna, su za samu aljanna. Domin mutumin da bai da tauhidi zai shiga aljanna? Ba zai shiga aljanna ba. Kaga kenan Ibnu Abbas ya fassara al-ihsanu bi ma'ana at-tauhid, tahqiqu kalimatu la ilaha illa Allah. Sannan kuma sun kace akhraj al-Faryabi bi sanadihi sahih an Mujahid, shi ma Mujahid da an ka zo lil ladina ahsanul husna qala mithluha, ma'ana waɗanda sun ka zo da kyakkyawa, alladhina ahsanu, waɗanda sun ka zo da kyakkyawa, alhusna suna da mai kyau, mithluha tamkarta. Domin wanda ya zo da mai kyau, mi za a saka kamar da shi? Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Yace wa ziyada, sai fassara ziyada maghfiratun wa Ridwan, shine suna da maghfira, gafara, wa ridwanun, da kuma yarda daga Allah. To shi kuma yardan nan shi ma yana izbantowa ƙari. Kun san Da kallo zuwa ga Ubangiji da yarda Allah sun fi aljanna daɗi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ridwanun min Allah akbar, ai akbar min aljanna, domin da yarda Allah ne zaka tabbata a cikin aljanna. Sannan annazaru ila wajhi Allah, ila wajhi Allah ta'ala ko ila Allah ta'ala zai mantar da su daɗin aljanna. Shikenan. Amin. Arama mun fahimci wannan. To wannan mun kawo shi ne saboda ka fahimci cewa kalima ta ahsanu abin da take nufi kyautatawa. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To ibadan nan kuma sai an gina ta akan tauhidi. Kenan nan da ya ce la ilaha illallah ba yana nufin kuskure ne Ibnu Abbas yayi ba, don ita la ilaha illallah ita ce aslul ibada. Muna gane wannan da kyau. To alhusna mun ka ce ismu tafdil ne, alhasanatu mai kyau, husna kuma mi mafi kyau. Shi yasa ya zo cikin suna abin da cikin abin nan walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Masu fassara da dama sai su ce wai Allah yana da sunaye masu kyau. Kuskure ne, Allah yana da sunaye mafi kyau. Duk wani wanda an da suna mai kyau to na Allah shine gaban nashi. To dan haka alhusna kenan, alhusna kuma muka ce kai hattara, in a larabci ne sifa ce, ita ko sifa zai iya ɗaukan ma'ana miliyon ɗaya ma. Duk abin da wani abu sun kai tarayya wani fi wani kyau to husna kenan, wancan husna, wancan husna, wancan husna, wancan husna. Tunda da an yi tarayya wani fi wani sai an samu hasanatun da husna. Amma nan nassi ne ya ce alhusna abin da ake nufi aljanna, ita ce aljanna. Domin babu abin da ya kai rayuwar aljanna daɗi, ko ba karan ba ne? Nan duniya akwai ɗan daɗi daɗi, to amma daɗin aljanna shine mi? Shine ƙarshe. Domin daɗin aljanna bai tare da abin da zai gurɓata shi kuma bai yankewa. Muna ganewa? To a nan akwai bayani na aƙida wanda dole sai an kawo shi. Shine yanzu za mu shiga cikin shi kaɗan mu ga abin da Imamu Suyuti ya kawo da kuma abin da sun ka kawo cikin doktora wacce wadda aka rubuta a jami'a wato ta Madina. Imamu Suyuti da ya zo ƙarƙashin wannan aya, jiya mun faɗa da an ka ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, ya ce alhusna almi aljanna, aljanna ake nufi, wa ziyada an-nazaru ilaihi ta'ala, kallo dubi zuwa ga Allah. Yace akhrajahu Muslim min hadisi Suhaib. Kaga Imam Suyuti ya ce wannan hadisi Muslim ya fitar da shi cikin hadisin Suhaib, wa akhrajahu Ibnu Jarir, Ibnu Jarir ya fitar da shi mithlahu irin wannan min hadisi Abi Musa al-Ash'ari, hadisi Abu Musa al-Ash'ari, wa Ka'ab bin Ujra, Ka'ab dan Ujra shi ma an gane ko, wa Ka'ab bin Ujra kenan da Ka'ab dan Ujra. Sai dai malamai suke cewa waccan magana da ya kawo na cewa athar na Ka'ab bin Ujra, Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo shi, amma shi wannan bi isnadin ne da'if. Wa Ubay bin Ka'ab marfu'an, shi ma akwai Ubay dan Ka'ab ya kawo shi, an kawo riwaya tashi a cikin tafsiri na Ibnu Jarir at-Tabari, sun kace isnaduhu da'if, an gane ko. Wa akhraja Ibnu Mardawayh mithlahu min hadisi Ibnu Umar, an gane ko, ya ce kadiba cikin Ad-Durrul Mansur. Wa Anas marfu'an, shi ma Anas ya fitar da shi marfu'i, kadiba. Wa akhraja Abu Shaykh mithlahu min hadith Abi Huraira, kadiba cikin Ad-Durrul Mansur fi at-Tafsir bil Ma'thur na Imam Suyuti min hadith Abi Huraira marfu'an. Duka Ad-Durrul Mansur, Ad-Durrul Mansur, Ad-Durrul Mansur. Intabih, akwai Ad-Durrul Masun fi ulumil kitab al-maknun, shine da As-Saminul Halabi, wanda an kai kan bayani kan qira'at da taujihin su da balaga da nahwu da sarfu. Ya hiba qira'at ƙarfi da nahwu, sannan sarfu, sannan balaga a ƙarshe. Muna ganewa? Akwai Ad-Durrul Mansur min at-Tafsir bil Ma'thur, shine na Imam Suyuti, shi ko an yi shi ne don tattaro hadisai da athar na magabata. Ka riƙe da kyau, in baka bambanta tsakanin littafai ba sai ka ce ka diba baka gani ba, kai ko littafin ne ma baka da shi ko baka gane wanda ake nufi ba. Kuma akwai taba'a ta Darul Hijra, taba'a ta Darul Hijra ita ta bayyana athara waɗanda sun ka inganta da waɗanda ba su inganta ba cikin Ad-Durrul Mansur min at-Tafsir bil Ma'thur. Zai kai mujalladi 24 al-ramma, kuɗin shi zai kai kamar jika 300 hakan ga al-ramma, sai ka kuɗi ka samu guda. A yau sadaki nawa ake kan sadaki? Jika 500 ko miliyan guda. Yanzu sadakin mace ya yi maka. Wa akhraja Ibn Mardawayh mawqufan ala Abi Bakr as-Siddiq wa Ali ibn Abi Talib wa Hudhaifa, an gane ko, wa Ibn Abbas. Duka waɗanga asarakin kadiba cikin Ad-Durrul Mansur duk an kawo su.
Wa akhraja Ibnu Abi Hatim an Abi Musa al-Ash'ari wa khalqun min at-tabi'ina. Ma'ana in ka diba cikin Ad-Durr al-Mansur zaka ga maganganu hadisai da na magabata da waɗanda sun ka inganta da masu rauni, ga sunan barjat. Sai ya ce fa tafsiru bidhalika mutawatirun, fassara cewa al-husna aljanna ake nufi, wa ziyada an-nazaru ilaihi ta'ala, kallo zuwa ga Allah, ya ce mutawatirun, mutawatirina abu ne ke wanda yake ya inganta. Mutawatiri kuma tawaturi kala biyu ne, akwai tawaturul lafzi, akwai tawaturul ma'ana. Sai Imamu Suyuti ya ce wa fihi raddu, akwai raddi ala man ankara ru'ya, ga wanda ya inkarin ru'ya ta Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan aqida ce ta salaf, ko ba karan ba ne? Wannan kuma littafin Imamu Suyuti. Da haka Imamu Suyuti yana da littattafai da yayi, yana da kuma waɗansu abubuwa da yayi na kurakurai, wannan kuma kowa yana da su. Amma akwai abubuwan da ya waɗanda kuma su ma inda mutum yayi daidai ka ce daidai yayi, ko ba karan ba ne? Inda bai yi daidai ba ka ce mi bai daidai ba. Allah ya gafarta mishi, dun burka muna so Allah ya gafarta muna. Imamu Suyuti yana da Alfiya fi ilmi hadith, mustalah al-hadith, ita ce ake karatu a jami'an Madina. Sannan Aljami'u Saghir da Sheikh Nasiruddin Albani ma aiki, littafi ne na Imam Suyuti. Shi Sahihul Jami'i an kace kenan, shi Albani ya tace ne, amma asalin littafin ba nashi ba ne. Muna ganewa? Da haka Imam Suyuti yana daga cikin wanda suka rubuce ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske a cikin musulmi. Ma'ana yana daga cikin malaman da suka yawaita rubutu. Shi yasa amma wani lokacin in mutum yayi littafi, in bai ce maka ingantacce na ba, a'a, ma'ana yana nufin na tattaro ma sauran aikin naka ne wajen tacewa. Muna ganewa? To da haka wannan shi da abin da ya kamata mu fahimta. Shi yasa ma wani malami, kadiba cikin abin nan da an kai bincike, Imamu Suyuti da ya zo, littattafan da aka samu a gare shi littafi 666 waɗanda ya rubuta a rayuwarsa kafin ya bar duniya. Littafin da ya rubuta Al-Lam'u fi Bayanil Asbab, Asbab Wurudul Hadith, na an ka kawo Muqaddimatul Muhaqqiq, na mace ko ni doktor na ina tuna zan gaya muku shi, ya kawo littafi 666 ya rubuta kafin ya koma ga Allah. Muna ganewa ko? Waɗanda an ka cimma ba mu sani ba ko akai ƙari. To ana akwai abin da ya kamata mu ƙara bisa ga abin da shi Imamu Suyuti ya kawo. Mas'ala ce wadda ta shafi hadisai da kuma mas'ala wadda ta shafi mi, wadda ta shafi wato abin nan lugha da usulul fiqh. Akwai hadisan da suke nuna za a musulmi muminai za su ga Allah subhanahu wata'ala. Akwai hadisi na Jarir ibn Abdullah, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Sunan Tirmidhi. Yake cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatul badri. Yake cewa shi Jarir bin Abdullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a gare mu lailatul badri, ranar da wata ya zamanto hori shakallo mai haske. Albadar ba ana nufin wata ba, alqamaru daban, alhilalu daban, albadaru daban. In an ce alqamaru, tun farkon shi har ƙarshen shi yana ɗaukar alqamar, an gane ko? Amma in sun ka ce aqmara da Larabci suna nufin yayi haske. Shi yasa ya zo cikin muqama aqmara lailuhu dajuji, ko ba haka nan ba ne? In an ce aqmara yayi haske. To in an ka ce alhilalu wata, ana nufin sabo, saboda daga ahallana shine ya daga muryar shi, an gane ko? Domin idan Laraba sun kaga wata in yana sabo suna daga muryar su, sai an ka kira shi hilal. Sai an ka ce wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da an ka ambaci sunan wani Allah an kai kuwa kenan, an kai yanka. To in an ka ce albadru ya kai kwana 14, 15 yana cikin haske, ana fahimta ta? Yawwa. To kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita lokacin da wata ya kai 13, 14, 15. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satarawna rabbakum, lalle za ku ga Ubangijinku, yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, kama tarawna hadha, kamar yadda kuke ganin wannan. Yayi nuni zuwa ga mi? Zuwa ga wata. Nan ishara zuwa ga tashbihin ru'ya bir ru'ya, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta wata da Allah ba ne, ya kamanta kallo ne da kallo. Intabe, laysa kamithlihi shay'un huwa samiul basir. Waɗanda suke zakkuwa suna zagin hadisai. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tudamuna fi ru'yatihi. Akwai wani lafazi shi ma na Jarir bin Abdullah ne, an gane ko, yake cewa kunna inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, fa nazara ila alqamari, sai yayi kallo zuwa ga wata, lailatan, wani dare, An gane ko? Yace ya'ani albadr, nan an ce lailatan, ba a ce lailatul badr ba, sai an ka ce albadr, saboda can wacce riwaya ta ce lailatul badr. Innakum satarawna rabbakum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tabbas za ku ga Ubangijinku, kama tarawna hadha alqamar, kamar yadda kuke ganin wannan wata, la tudamuna fi ru'yatihi. An gane ko? Shikenan sai abin nan. To in ka diba cikin riwayoyi kala biyu ne. Akwai la tadamuna fi ru'yatihi, tadamuna bi fathi ta'i wa tashdidil mim. To in an ka ce wannan sai a ce la yanḍammu ba'dukum ila ba'd, ma'ana za ku ga Allah ba sai wani ya karkata zuwa ga wani ba, kamar wani yana ganin wani zai tare mai wani, wani zai tare mishi. In kuma an ka ce la tudammuna, akwai qira'a wato riwaya wadda ake karantawa da bi dhammi ta'i wa tashdidil mimi, ai sun ka ce kenan la tatazahamuna wala takhtalifuna, ba kwa mace ma juna sannan kuma ba kwa saba ma juna, wani na cewa dan matsamin, dan matsamin, dan matsamin. Ma'ana yadda kuke kallon wata wani bai damu bai je wani ya mace shi ba, haka mu'minai za su ga Allah ranar tashin alkiyama. Allah ka sanya mu daga cikin su. An gane ko? Wannan riwaya ce tawa ta Jarir bin Abdullah. Sannan akwai riwaya ta Jarir bin Abdullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce innakum satarawna rabbakum ayanan. Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim da Imam Tirmidhi. Imam Ibn Khuzaima ya fitar da ita, amma a cikin littafinsa At-Tauhid, ba sahihi Ibn Khuzaima ba. Ina fata ana fahimta ta cikin At-Tauhid, kuma riwaya ce ingantatta. To kaga waɗannan athar ga su sun nuna tabbat manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara za a ga Allah ranar tashin alkiyama. To amma waɗansu sai su yi inkarin ru'ya, sai su laɓe ga lugha, su laɓe ga aƙidu alfiraqu dalla don su yi inkari ta ru'ya ta Allah subhanahu wa ta'ala. To kafin mu shiga cikin raddi a kansu, an gane ko, za mu zo mu yi ta'silul mas'ala. A nan abu na farko wanda za mu ci, ganin Allah a duniya da ganin Allah a lahira. Muna ganewa? Kenan sai mu gani shin tana yiwa a ga Allah a duniya? Akwai dalilan da suke nuna haka? Sannan kuma in akwai, ina suke? Sannan menene mazhaba ta Ahlus sunna? Sannan ana ganin Allah a lahira ko ba a ganin sa? Ina dalilai wanda ya ce kuma aqida ta Ahlus sunna? Kaji mas'ala guda biyu kenan, ru'yatullahi fid dunya wal akhirah ta'silan wa tatbiqan ma'a bayani madhhabi salaf. Mun jiya da kyau. To a nan kafin mu shiga sai mu zo zuwa ga waɗanda sun kai inkarin ganin Allah da irin yadda sun ka kawo waɗansu maganganu, insha Allahu rabbul alamin. Sai sun ka ce ai ahli sunna sun ka ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, zuwa ga Ubangiji suna kallo. Sai suka ce a'a, ila rabbiha sun ka ce an shafe wani abu, asalin shi ila ni'mati rabbiha nadira, ni'ima Allah ake nufi su kallo. A yo, in ni'ima Allah na nan duniya ba mu kallo ni'ima Allah nan ba, muna ganin ni'ima Allah. Kaga don ƙoƙarin su saba mafassara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama suka kauce. To kuma da aka zo sai suka ce a'a, ita kanta kalima ta ila rabbiha, sai suka ce a'a, ai ila ni'ima take nufi, ai mufrad ne na al'ala'u, fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihuna a cikin suratul Araf. Kadiba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun, sai kawo magana guda huɗu in bambanta ba. Waɗansu sun ka tafi cewa al'ala'u mufraduhu bi fathataini, mufradikin shi fatha biyu ne gare shi, kamar qafan. In an ce alqafa shine babuwar kai ko, to qafan kenan alan jam'uhu aqfa'u ala'u, sai suka ce mufradikin shi qafan alan kenan an ka rubuta alan, alhamza an kai mata fatha, lamun an kai mata fatha, shine mufradikin shi. Waɗansu malaman lugha suka ce mufraduhu bi kasri alhamzati wa fathi lam, shi wannan ala'a mufradikin shi ana alhamza kasra ana fathul lam, kamar dila haƙarƙari, ko ba karan ba ne, jam'in shi adla, kamar inab jam'in shi mi a'nab, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin. Wa qila, waɗansu malaman luka suka ce mufraduhu bi kasri alhamzati wa sukunin lami, kasra za a yi ma alhamza, amma su ce ana mata fatha ba, sai suka ce lamun sukuni za a yi mata. Sun ka ce ka himlin, himl jam'in shi ahmal, ko ba haka nan ba ne, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhna hamlahunna. Wa qila, waɗansu malamai suka ce mufraduhu bi dammil hamzati, a'a ita alhamza ma damma za a yi mata, wa sukunin lami a yi mata, a yi malamun sukuni, ka quflin wa aqfal. Qufl shine rufi, ko.
Ko ba ka nan ba ne? Qufl ruhi ko kwaddo ko kwado ko kadena, duk wanda kaka ganewa. Wani mutum na dama in yayi alƙawali sai ya saba, sai shi ba alƙawali 1000 sai ya saba 1000, ya cika ko guda. To sai sha'ir ya ce lisanuka ajina na ajina min lisanuka ajina min ahla, lisanuka ahla min janan nahli maw'idan wa kaffuka bil ma'ruf adyaq min al quful. Lisanuka ya ce halshenka ahla shi an mafi zaki da daɗi min janan nahli daga tataccen zuma. Jananan ana nufin abin da an ka ɗebo, shi ne malaman zauri suke ce ma ɗashe. Don abin da ya zamanto ya kai yano na za a ɗebo shi a ce ɗashe. To bakinka ya fi zaƙi, ya fi zuma zaƙi lokacin da za ka mutum alƙawari. Lisanuka ajina ahla min janan nahli maw'idan, ya ce wa kaffuka bil ma'rufi adyaq min al quful. Amma hannunka ya fi wato kamar ka ce kadena ko muka ce kwado ko kwado wannan wanda ake kullewa, in an kulle shi to hannun yafi, wato hannunka yafi tauri, yafi zama mafi kunci daga kwado idan an kulle shi a lokacin da za a cika alƙawari. Yau dai mutane haka suke wajen mika alƙawari, insha Allah, insha Allah, insha Allah, da ka jona cewa insha Allah, wallahi ƙarya yake maka. Shi yasa sai ka hattara da mutane. Wani da ya ce insha Allah ma'ana ya ƙare da kai kenan. Ai Allah ya san wanda ya faɗi da niyyar cikawa in ma bai samu iko ba. Shi yasa kakka yarda mutum ya raina ma da wayo. Da kaga mutum ya ɗauke ka baka san abin da kakai ba, yana ce ma ta ka taho gobe, ta ka taho jibi, wallahi kakka ɗauki kanka sakare ka bata maka kanka lokaci. Eh, ka san abin da kake yi, dan mutanen mu yanzu suna ɗaukar ƙarya kamar wani wato wani adoci. Muna ganewa ko? To dan haka ashe cewa kalima ta al'ala'u ila rabbiha ɗai ne daga cikin ra'ayi na masu na malaman lugha. Ina fata an fahimce ni. Shine wancan waɗanda sun kace mufraduhu ilan ka inabin wa a'nab. To ya an kai cikin ra'ayin lugha ka ɗauki guda kaɗai ka kawo? Sannan dan mi na fassara ka ta saba ma fassara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kace ba a ganin Allah? To don haka kun ga wannan na kawo muku bayani ne na lugha dan ka gane kalima ta al'ala'u mufraduha akai magana guda huɗu, ba ni kawo su ba. Ka koma cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun a qissa ta adawa, fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihuna, ya kawo wannan bayani. In baka gano wannan bayani ba sai ka zo mu yi bayani da kai. Mun gane wannan? To a nan waɗanda suke inkarin ru'ya, an gane ko, da masu cewa ana ganin Allah da waɗanda suke cewa ba a ganin Allah. Bari mu kare abin da Imamu Suyuti ya ce, saboda gobe in mun tashi mu tashi kan aya da kyau. Da ya ce, afwan, sai suke cewa ai Allah ya ce ba a ganin sa. Dama ahli sunna in mun zo cikin wannan littafi na al-masail al-usuliyya al-mu'athira fi aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin, su a aqida ta ahli sunna ba a ganin Allah a duniya. Shi yasa Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami' al-muslimin ya ce ru'yatullahi fi dunya ja'izatun aqlan mumtani'atun shar'an. Ganin Allah a duniya a hankali, hankali ya halattar da wannan, amma shari'a ta hana shi. Tunda shari'a ta hana sai zaman tomi kina an abin ga. Me yasa ce ja'izatun aqlan? Saboda ya ce Annabi Musa ya ce ma Allah rabbi arini anzur ilaik. Yace da hankali bai yadda da wannan ba da Annabi Musa ba zai roki Allah ba. Amma da Allah ce lan tarani mumtani'atun shar'an. Muna gane wannan? To amma su mu'tazila sai sun ka fake sun ka ce lan har abada ba a ganin Allah. Je na ka muku bayanin su, ko ba haka nan ba ne? To a'a, ba haka nan ba ne. A nan duniya hatta da manzo sallallahu alaihi wasallam an yi saɓani. Ibnu Abbas da an kai Isra'i da Mi'raji da shi, an gane ko, za mu zo bayani kan wannan. Su suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, amma laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Aisha matan manzo sallallahu alaihi wasallam tace a'a, bai ga Allah ba, tunda tace an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hal ra'aita rabbaka, ya ce nurun anna ara. Shikenan. Kaga ganin Allah a duniya, saboda Allah bai halicci dan adam da jikin da zai gane shi ba, dan ya ce hijabuhun nur ko hijabuhun na law kashafahu la ahraqa subhatu wajhi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Kaga ashe nan ba a halicce mu da jikin da zai iya ganin Allah ba. To amma sai Allah ce mi la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Sai ka ce to ai Ahlus sunna kun ce la tudrikuhu al-absar, Ai gani baya ganin Allah, bai iriska Allah. Suka ce kenan ba yadda za a yi wani ya ga Allah. Sai an ka ce a'a, akwai bambanci tsakanin albasaru wal idraku. Albasaru daban, al idrak ganin abu daban, kewaye sani da shi daban. Shi yasa Allah ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Kaga al idraku daban, ar-ru'yatu daban. Tara'a an ga juna, amma al-idraku ba su kai gare su ba. Shi yasa Sheikh bin Baz ya ce akwai bambanci tsakanin al-idraku da ar-ru'ya. La tudrikuhu al-absar, babu idon da zai kewaye sani da Allah, amma ganin Allah za su ga Allah. Ila rabbiha nadhira, za su ga Allah amma ba su iya kewaye sani da Allah. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Da haka cewa lan, shi yasa ma Sheikh Abdul Latif Shuwairif jiya nake baku labari, ya ce sunanta lan Zamakhshariya, ya ce Zamakhshari kenan ya tai akan cewa ba a ganin Allah, kafa hujja da wannan aya. Alhali ga Maryam ta ce falan ukallima al-yawma insiya. Kuma lan ko ta haɗu da abadan wani lokaci ba tana nufin har abada ba. Jiya na kawo muku bayanin walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim cikin suratul Baqara, ko ba ganin ba ne? Allah ce ba za su gurin mutuwa ba har abada. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا. Can cikin juma'a wala yatamannawnahu abadan, kai hattara mai hada alqur'ani. To da lan da abadan sun zo ba za su burin mutuwa ba, kenan duniya da lahira. Amma Allah ce wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Ga kafirai kan da ahlul kitab sai sun yi burin mutuwa. Wa yaqulu al kafiru ya laitani kuntu turaba, har kafiri na ahlul kitab ya shiga cikin wannan. Da haka ku daina ƙarya ku ce ba a ganin Allah ran tashin alkiyama. Kuma Allah ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubuna, kafirai za a sha makance su daga ganin Allah. To su kuma su imani fa, Imam Shafi'i ya ce to kenan su za su ga Allah, ya kafa hujja da wannan aya bil bi mafhumil mukhalafa. Da haka ku daina zuwa kuna ƙarya. Mas'aloli ne waɗanda sai an kawo hujjoji, sai an kawo dalilai, amma ba wai a fake ba da waɗansu maganganu waɗanda ba su ba ne. Kuma kakka shiga mas'alar da baka yi bincike kanta ba, saboda masu shubuha tattauna da su akwai matsala, musamman mu'tazila, musamman yan shi'a, suna karatun ilmul jadl da ilmul mantiq, an gane ko? Sai su je su juya da kai. Usulul fiqh din su magana ta yi yawa da surutu da zance da ka'idodi aqliya. In baka sani ba, ka je ka tattauna da su, ka bari har ka gane inda an ka sama gaba. Muna ganewa? Amma mu ahli sunna muna da dalilan mu. Wannan kaɗan ne mun kaɗan taɓo. Gobe idan Allah ya kai mu rai, insha Allah ta'ala, za mu zo cikin waggar risala ta doktora da aka rubuta a jami'a ta Madina, al-qawaid al-usuliyya al-mu'athira fi aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin. Ya dan tattabo mas'aloli na ru'ya ta Allah. Abin da ya samu ka tsaya kan wannan aya tun jiya kuma yau muka maimaita, saboda mas'aloli ne masu hatsari. Wani sai ya zo ya ce maka zai baka abin da zaka ganin Allah a nan duniya, alhali babu dalili akan wannan. Kaga ƙarshe sai shi haukata ka. Wani kuma zai ce maka a'a, ba a ganin Allah duniya da lahira. A'a, a duniya dai ba a ganin Allah, amma a lahira akwai dalilai. Kuma wannan shine abin da ya tabbata a Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mallan, don Allah karanta mana wannan ayat ta gaba mu dan ji kalmomin ta mu samu lada. Wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.